Shekara ta 1998 don ci gaba da karatun littafin mu Bulugul Maram. Idan ba a manta ba, jiya mun shiga babu salatin Juma'a. Babu salatin Juma'a muka tsaya akan hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza salla ahadukumul juma'a falyusalli ba'daha arba'a. Ma'ana idan mutum ya sallar juma'a bayan ta ana buƙatar sa da ya sallaci sallar nafila raka'a huɗu. Wanda mun yi bayani a cikin wannan sallah sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tilas ba ce. Mafi kyau mutum ya yi ta a masallaci, a gida idan ya yi a masallaci kuma babu laifi. Hadisi na gaba, wa an Sa'ib ibn Yazid radiyallahu an anna Muawiyah radiyallahu anhu qala la idza sallaita al-jum'a fala tasilha bi salatin hatta tatakallama aw takhruj. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam amarna bi dhalika ألا نسل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Sa'ib ibn Yazid, ɗaya daga cikin tabi'ai. Yace anna Muawiya radiyallahu anhu qala la. Muawiya ya ce da shi idza sallaita al-jumu'a, idan ka sallaci juma'a, fala tasilha bi salatin, kada ka sadar da ita da wata sallah hatta tatakallama aw takhruj, har sai ka yi magana tsakanin yin sallar juma'ar ka da faran nafilar ka, aw takhruj, ko kuma har sai in ka fita daga masallaci, ma'ana ka koma gida ke. Ƙarin hasken da muke samu cikin wannan hadisi shine idan mutum zai yi wannan sallah ta nafila a masallaci, to ana bukatan ba wai daga sallatar nafila mutum zai tashi yayi ta ba. Lalle a samu wani daga sallar juma'a zai tashi yayi ta ba. Ana buƙatar wani abu ya shiga tsakanin su. Idan ka gama juma'a ka yi zikiran da ake na bayan sallah. Istighfari, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarak ya zal jalali wal ikram, zuwa da sauran zikiran da annabi ya koyar ana yi bayan sallah. To bayan kayi wannan ne ka samu dama ka tashi ka sallaci wannan nafila a masallaci. In ka ga dama kuma ka bari sai ka koma gida ka yi. Ya ce dai la ta fala tasilha bi salatin hatta tatakallama aw takhruj, kada ka sadar da ita sallar juma'a da wata sallah ta nafila bayan ta har sai in kai magana tsakanin su ko in ka fita daga masallaci. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarna bi zalika. Muawiya ya ce domin manzon Allah zai da mutum Allah tabbata gare shi ya umarce mu da yin haka. Ma'ana ya umarce mu da cewa mu yi zance tsakanin juma'a da nafila da za ta biyo bayan ta, ko mu je gida sannan mu yi nafila. An gane ko? Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarna bi zalika alla nasila salatan bi salatin hatta natakallama aw nakhruj. Kada mu kuskura mu sadar da sallah da sallah har sai in yi mun zance ko kuma in mun fita daga masallaci. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. To wannan sallah da ake yi a bayan juma'a kamar yadda muka faɗa sunna ne, ba dole ba ne. Ka samu dama kai raka'a biyu, hadisin Bukhari da Muslim ya nuna haka. In ka ga dama kuma kai raka'a huɗu, gashi nan mun gabatar da hadisi na Imam Muslim wanda ya nuna haka. In ka ga dama kai raka'a shida, akwai hadisi riwayar Abu Dawud wanda shi ma ya nuna haka. Ko mutum ya yi biyu ko ya yi huɗu ko ya yi shida, duk wanda ya kowanne ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi a gida ko ya yi a masallaci. An gane ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من اغتسل ثم اتى الجمعه فصلى ما قدر له ثم انصت حتى يفرغ الامام من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى وفضل 3 ايام. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce man igtasala, wanda duk yayi wanka a ranar juma'a kenan, thumma atal juma'a, sannan kuma ya zo juma'a, bayan yayi wanka sai ya zo juma'a yayi fa salla ma qaddara lahu, ya sallaci abin da aka kaddara masa zai sallata na nafila kafin juma'a kenan. Thumma anfata, sannan da liman ya fara hutuba kuma sai ya shiru, ya daina zikiri, ya daina komai, ya daina surutu, ya bayar da hankalin zuwa ga abin da liman ke faɗa. Hatta ya furga al-imamu min khutbati, har ya zuwa lokacin da liman zai kammala hutubarsa. Thumma yusalli ma'ahu, sannan ya sallaci juma'a tare da liman. Wanda duk yayi wannan, gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra, an gafarta masa abin da ke tsakaninsa da sai juma'ar, wa fadlu thalathati ayyam, da ƙarin kwana uku. Ababai guda nawa kenan? Farko a ina nufin ababen da mutum zai yi samu wannan sakamakon. Farko dai ya wanka, sannan na biyu zuwa masallaci, yake sun ma asal juma'a ta. A nan gurin asal juma'a ta mubakkira, wato yanzu masallaci da wuri ke kamar tun ƙarfe 9 ko 10.
Shine zuwa da wuri. Shine zuwa da wuri. Wanda ya zo ƙarfe 9 ko 10, wannan ladan sai da annabi ce kamar mutumin da ya bayar da badala, kamar ka yanka raƙumi guda sukutun ka bayar da naman sadaka. Wanda kuma ya zo a sa'a ta biyu, an je wajen 11 kenan, shi kuma kamar ya bayar da saniya. Wanda ya zo a sa'a ta uku kamar ya bayar da rago. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu kamar ya bayar da kaza. Wanda ya zo a sa'a ta biyar kamar ya bayar, har a zo wanda zai bayar da kwai. Na ƙarshen su zai zo kamar ya bayar da kwai. Wanda ya zo can ƙarshe a sa'a ta shida, bayan liman ya riga ya fito ya shigo masallaci sai assalamu alaikum, to wannan baya da wani falala da ake biyo masu zuwa masallaci da wuri, sai dai ya samu ladan juma'a kawai. Dan a daidai lokacin mala'iku sun tattare littattafan sun aji. Da can mala'iku ne guda biyu ƙofar kowane masallaci suna rubuta man ja'a awwalan wa thaniyan wa thalithan wa akhir. Wani ya fara zuwa sun shigar cikin rajista, ga wani ma ya zo sun shigar. Da liman ya zo to sun daina rajistar kowa, lokaci ya kuri. Sun tattare littattafan su ma su zo za su saurari huɗu ba. Da haka ake buƙatar at-tabkir wajen zuwa masallaci da wuri. Annabi ya ce sa'o'i wanda malamai ke cewa ya ake gane su, wadanda suka ce sa'o'in nan suna farawa ne daidai da lokacin hantsi, lokacin da walha ta yi, to daga lokacin sa'a take farawa, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta shida ta ƙarshe. An fahimta ko? Saboda su waɗansu malaman ma suka ce to yaya za mu yi a gane mun yi tabikiri, mun yi sammakon zuwa masallaci? Suka ce shine da rana ta fito ka tafi masallaci. Za suka ce a'a, za dai mu daidai bayan rana, daidai lokacin walha yayi, daidai lokacin walha da wuri ba da sifa'in nahar, to an je masallaci da wuri kenan. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan zuwan idan mutum ya zo sai ya shiga masallaci ko in ya zauna a waje ma sai samu?
Har sai ya shiga masallaci. In bai shiga bayan mala'iku ba za su rubuta ba. Suna ƙofar masallacin na tsaye suna gawa zai shiga, duk wanda ya shiga su rubuta. Idan ya tsaya a waje kaga ba za a rubuta ba.
Ai ta iya yiwuwa ma da masallacin ya cika. Saboda wani suka yi A'a, misali an rubuta a sa'a ta farko, sa'a ta biyu, a sa'a ta uku sai ya zama to jama'a sun adadin ya yawa yana cika masallaci.
A daidai wannan sammakon?
Amma kai ka zo a daidai sa'a ta uku. Kuma da kana waje.
Zai wahala wannan abin, kana iftirazin sa ne, kana kaddara da zai faru, ka bari sai ya faru sannan ka tambaya. Sai zai riga ya faru ba, kaddarawa kake da zai faru ya za a yi. An fahimta ko? Wato da ko maganar zuwa masallaci da wuri ko mutum ya kasance yayi wanka. Kaga abu na farko shine wanka, abu na biyu zuwa masallaci da wuri, abu na uku ba fa sallah ma qaddara lahu, zai sallaci abin da aka kaddara masa nafila. Kun ga a kowace rana yin nafila lokacin da rana ta take tsakiya makruhi ne, an hana, amma ban da ranar juma'a. Ranar juma'a ko da rana ta take tsakiya za ka iya nafilar ka, dai ita rana ce ta daban da sauran rana, tunda ita lokacin tana shiga a kamar da muka tabbata a karatun mu ne tun kafin rana ta zawali lokacin tana shiga. An fahimta ko? Kuma daga lokacin da ka shiga masallaci babu abin da yake mafi falla sama da kai sai nafila. Wannan nafilar da mutum zai lokacin da ya shiga masallaci ita ce ake kira annafilatul mutlaqa, wanda ba a iyakance maka adadi, ko raka'a ɗari kika da maka. Sai ya ce fa salla ma qaddara lahu, ya sallata abin da aka kaddara masa zai sallata, ba a iyakance maka ita ba. Ya da zarar liman ya kullo kai assalamu alaikum, to kuma kai kuma ka kammala lafiyar kai kenan, dan yanzu kuma za ka kawo kudu ba.
Malam, lokacin da yana buƙatar masallaci lokacin kuma ya kamata a masallacin ana wa'azi.
Babu laifi na wazin da yake bai hana ka sallar nafilar ka ba. Fa sallama qaddara lahu thumma ansata, sannan kuma yayi shiru kafin duka samu salladan na ƙarshe sai ya jira waɗannan ababen da aka jira a cikin hadisi. Lokacin da liman ke hutuba mutum yayi shiru bai na gaba bai ke hatta ya furga al-imam min khutbatihi, har zuwa lokacin da liman ya kammala hutubarsa. Thumma yusalli ma'ahu, sannan ya salla tare da liman din. To shine aka ce gufra lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra wa fadlu thalathati ayyam. Za a gafarta masa abin da ke tsakaninsa da sai juma'ar tare da ƙarin kwana uku. Kwana uku ga kwana 10 kenan. Rawahu Muslim, wannan Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Na.
A game da shigowa liman da in ya zo ya sallama cewa aka yi ya fila ya kare wasu maganganu sun kare. To kamar yadda muka saba nan, idan liman ya shigo yakan yi wasu bayanai haka da Hausa kamar ya fara kudu ne. Sai zama su a wannan lokacin mutane suna amfani da wannan dama cewa ai tun da ba hutuba ake yi ba, mutum yana da damar da zai yi magana a wannan wurin.
A ina yake yin bayanai shi liman? Ya hau mimbarin ne ke huɗu ba ne sunan su.
Ya hau mimbar.
Hudu ba sunan su. Ko dan yayi da Hausa? Hudu ba ce. An fahimta ko? Lokacin da ya shiga cikin hukuncin huɗu ba.
Na'am, wa alaikum salam.
Ana mutu ba shi ne idan mutum ya yi magana ko zai sallar juma'a.
Eh, sai azhar, ladan azhar za ba shi, mun karanta jiya. Sun je muka wuce wannan. Eh?
Lokaci ya kamata ya wanka kamar mai wanka da safe daga ofis daga zai shiga masallaci ko kuma lokacin da zai je juma'a.
Lokacin da za ka fita masallaci. Duk wannan tambayar ce don mu an su jiya. Za ka yi. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر يوم الجمعة فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله عز وجل شيئا إلا أعطاه إياه، وأشار بيده يقللها. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zakara yawmal juma'a, ya ambaci ranar juma'a. Fa qala, cikin abin da ya faɗa sai ya ce fihi sa'atun, akwai wata sa'a a cikin ranar juma'a din, la yuwafiquha abdun muslimun, babu yadda za a yi bawa musulmi ya dace da ita, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana gabatar da sallah, yas'alu Allah azza wa jalla, sannan yana mai roƙon Ubangiji ta Allah shay'an, wani abu, illa a'tahu iyyahu, fa sai Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. An gane ko? Wato ɗaya kenan daga cikin abin da juma'a take banta da su, tana da wata sa'a guda ɗaya wadda ake an samu mutum addu'a. An fahimta? Wa ashara bi yadihi, sai annabi ya isara da hannunsa, yuqalliluha, yana nuna ƙarancin ta, wata sa'a karama, kamar yana nuna ba ta da faɗi da yawa. Wadansu in mintuna ne ke da su. To a wani lokaci suke? Malamai sun yi saɓani, waɗansu suka ce idan liman ya hau minbari zuwa lokacin da za a kammala sallah, waɗansu suka ce kaunar zawal, waɗansu suka ce ba da zawal, waɗansu suka ce kaza. Amma dai hadisai kamar da muka bayani tun jiya, galibin dalilai na shari'a sun nuna bayan la'asar ne zuwa faɗuwar rana, a nan ne za a kintaci wannan sa'a. Waɗansu suka ce dab da faɗuwar rana a wannan rana, suka ce a to ai gashi annabi ya nuna huwa qa'imun yusalli, dab da faɗuwar rana ko ba a yin sallah. An fahimta ko? Sai suka ce dai bayan sallar la'asar ke kafin rana ta faɗi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, aw wata riwaya ta Muslim, wa hiya sa'atun khafifatun, ya ce sa'a ce gajeruwa, ba ta da tsawo sosai. Wa an Abi Burdata an abihi radiyallahu anhu ma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Ya ce na ji manzo Allah, wato Abi Burda ya karɓo daga mahaifinsa, wato mahaifinsa shine Abdullahi bin Qais Abu Musa al-Ash'ari. Shi Abu Burda yana ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. Ya saurari hadisi daga wajen mahaifinsa Abu Musa da Ali bin Abi Talib da kuma Umar bin Khattab, duk yayi karatu wajen su. Shi mahaifinsa bin Abu Musa al-Ash'ari ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi, ya kulu, yana cewa hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salat. Ita wannan sa'a din da aka ce bawa mummuni idan ya dace da ya roki Allah, Allah zai ansa maka, ita wannan sa'a ce da ke tsakanin ma baina an yajlisa al-imam, tsakanin lokacin da liman zai zauna akan mimbari, ila an tuqda salat, ya zuwa lokacin da za a kammala sallah. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa rajjaha ad-Daraqutni annahu min qawli Abi Burda. Amma Imam Daraqutni, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya ce wannan riwaya ba daga bakin Annabi take ba, daga bakin Abu Hurairah ne. Wato hadisi ne mawqufi, a ce sahabi ya faɗa. Eh, a wato daga bakin a daga raja Daraqutni annahu min qawli Abi Burda. Na'am, yana cikin maganar Abi Burda, wato hadisi ne wanda yake ba marfu'i ba. An gane ko? Wato hadisi ne maqtu'i wanda aka jingina matabi. Gaskiya yadda dai bincike ya nuna, wannan hadisi duk da Imam Muslim ya rawaito shi, malamai sun rinjaye da hadisan bayan sallar la'asar akan wannan, saboda sanadin da ke cikin sa akwai ta cewa yana daga cikin al-ahadith allati sukirat fi sahih Muslim. Akwai wadansu ɗaiɗaikun hadisai wanda ba su wuce ya sun hannu ba, wanda ana da cewa akan cikin sahih Muslim, kamar da a cikin sahih Bukhari akwai waɗansu makamantansu wanda manyan huffaz, manyan nuqat, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su abin nan suka yi abin nan akan su, suke da cewa akan su. Wa fi hadith Abdullah ibn Sallam inda Ibn Majah عن جابر عند أبي داود والنسائي، وعن جابر عند أبي داود والنسائي أنها ما بين صلاة العصر وغروب الشمس. An gane ku? Amma hadisin Abdullahi bin Sallam wanda Ibn Majah ya ruwaito da kuma hadisin Jabir inda Abi Dawud wa Nasa'i wanda Abu Dawud da Nasa'i suka ruwaito, suka ce ita wannan sa'a din annaha ma baina salatul asr, ita ce tsakanin sallar asr wa ghurubi shamsi da faduwar rana.
Wanda wannan shine kaulin da Imam Ahmad bin Hanbal irin jayar da shi, saboda galibin hadisai sun zo a kansa. An gane ko? Ibn Abdul Barr ma ya ce asbutu shay'in fil bab. Wannan hadisi shi fa kowanne tabbatuwa akan wannan mas'ala. Cewa dai wannan sa'a daga lokacin da aka yi la'asar ne zuwa lokacin da rana za ta faɗi, a wannan sa'a din take. Saboda haka sai mutum ya ribace ta kenan. Wato duk wannan abin da ke nuna fifikon ranar Juma'a kenan akan sauran ranaku kuma na mako. Duk malamai sun yarda ranar Juma'a tana da fifiko sama da sauran ranakun mako, sannan kuma tana da fifiko sama da ranar Idi guda biyu, idin karamar sallah da babbar sallah. Inda ake da ta cewa shine Juma'a da Arfa wanne ya koni, nan ne kawai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce Juma'a ta fi, waɗansu suka ce Arfa ta fi. To kowanne kuma akwai dalilan da suke dogara da su. Dan Juma'a dai da nassin hadisin Annabi, hadisin Abi Lubaba da ke cikin Musnad Imam Ahmad, ya ce innahu sayyidul ayyam, shugaban ranaku gaba ɗaya ita ce Juma'a. Sayyidul ayyami wa a'zamuha inda Allah, mafi girma a wajen Allah ita ce ranar Juma'a. Annabi ya san da Arfa amma ya furta wannan hadisi. An gane ko? Wadanda kuma suka ce ya Arfa Allah ya sa masa yawmul hajjil akbar, al hajjul akbar. Ala kulli halin matsaloli da dai wanda na saɓani akan wannan. Na. Eh. Sai a yi sallah. In dai liman ya zo a yi sallah za a yi. Ai ba abin da za a yi. Idan zo ƙarfe 12 za a yi sallah kenan. Ai ba za a tsaya ba kuma a ce shi ya zo ne na jiran wannan falala. Ka'idar sunna a wurin Annabi da ya sunnata wa limamai, da liman ya shiga masallaci ko tahiyatul masjid ba zai hau minbari ne. Ka ku sauran mutane duk wanda ya shigo masallaci sai ya yi tahiyatul masjid. To liman idan shigo ko tahiyatul masjid ba zai ba, minbari zai tsare kawai. Da ya hau minbari kuma ya fuskanci jama'a ya ce assalamu alaikum. Sai ladan ya kiran sallah, sai liman ya ci gaba da hutuba. Ko ya yi ta da yaran su ko ya yi da larabci, duk wanda ya yi ta yi. Inda liman zai fara hutuba ya yi tun daga farko har zuwa ƙarshe da Hausa, hutubar ta yi. Abinda kawai ake so lokacin da zai jawo aya ya jawo ta a larabci sannan ya fassara. In zai ja hadisi ya jawo a larabci sannan ya fassara. Kuma inna alhamdulillah da zai irin mukaddimar nan ta buɗewa ya yi da larabci, amma sauran ya yi da turanci, ya yi da inyamuranci, ya yi da Hausa, duk abin da ya yi. Musamman in ya zanto mafiya yawan wanda ke zuwa masallaci ba sa jin larabci, to kamata ya ma yi da Hausa don saboda su ji abin da aka ce. Sako ne na kowane mako. Yanzu hudubar ba Kano kullum na hau minbari zan yi kamar minti 7 ko 8 da larabci, sauran kawai sai in karasa ta da Hausa. Kullum haka muke. Eh? Ba mu buƙatar fasara da kan da ba huɗu ba aiki kenan. Na'am. Eh. Wannan mun karanta shi jiya baka ne. Yau. Jiya mun gama bayani a kansa, hadisi ne da ibi. Na'am, bismillah.
Wato bayani a nan wajen lokacin juma'a ɗin nan. Idan ya zama to misali liman shi ya yi sammako akan maganar wannan malami. Sai ya zo tun sa'a ta farko kamar misali ƙarfe 9. Wanda kuma gashi shi sallar azhar ko kuma abin ba a yi sai da wani ya yi. Kuma sai ya zama to aka ce daga fitowar sa yana hawa mimbar.
Kaga duk suna maka dariya da kace nan zawali yayi. Saboda karatu ne an tabbatar zuwa ana yi kafin zawali.
Yawa ga ainihin wato tattauna wannan matsala mana a nan ƙasar wanda an yi tattauna da ake wanda wani malami da yake fatawa a kan haka.
Ko ƙarfe 9 ko 10 kai tayi. Eh.
Amma akwai wasu malamai da suke ta aka da suka kalubalanci cewa da an fara ya Kaduna wanda wannan lokaci sallah da sai ya zama to wasu suka kalubalance cewa ba a yin juma'a kan kai zawali. Kuma haka da ya yi zo ya tashi daga kan dalilin da ke kai yake ya amince sai bayan zawali za a yi. To shi ne yasa kuka an yi zaɓin jiya liman da na aikin bari. Ya kan ke so kamar zan samu wata.
A sai ka samu kasa ɗin karatu jiya. Yanzu da muka ce za mu maimaita ba kaga ai ba mu yi adalci ba. Kai ba ka yi adalci ban kace ta mun maimaita. Amma dai mun yi duk wannan bayanan gwargwadon yadda hali ya kama. Wato dai a Juma'a ana buƙatar zuwa da wuri kuma ana buƙatar yin wanka.
Kuma ana buƙatar mutum ya sanya tufafi masu kyau. Annabi ce ina ma a ce kowane ɗayan ku ke kance tufafi mafiya kyau domin idi da juma'a. Wato wannan sun mustahabi ne. Sannan kayan da za a ji juma'a da su yana da kyau su zama farare, mustahabi ne. Dan annabi ya ce mafi kaunatuwar kaya daga cikin kayan ku su ne fararen tufafi, da su ma ya kamata ku rinƙa wa mamatan ku likafani. An fahimta ko? Sannan ko mutum ya sa turare, turare duk ana buƙatar haka idan mutum zai je juma'a. Na'am.
Kamar magana na magana kusa ne. Idan mutum ya faɗa mu wani cewa liman zai iya yin haka ko da wani yare, idan ya ce masa to ana ka samu wannan magana, me ya kamata ya ce masa?
Abu ne mai sauƙi, shi ba hana kai ba, kai ka tafi ne akan asali. Menene juma'a ta kunsa? Me huɗu ba ta kunsa? Wa'azi, fadakarwa. To wa'azin nan an ce dole sai da larabci?
Eh, kamar malaman fiqh sun nuna cewa
Ai na ji idan aka ce na ce an ce dole sai da larabci. Kaga magana sai a hankali, kun gane ko? Wato galibin maganganu ba su da wahala idan muka ɗauke su ne. Duk wanda ya zo ce ai ba za a yi huɗu ba da Hausa ba, idan dalilin ka? Sai ce yanzu a nan gurin ni a kan asali nake, baka da buƙatar dalili, yanzu kai ne nake mun bakin dalili. Domin kai yanzu ka ce ba zan yi ba da wani yare sai da larabci. Sai ce to huɗu ba dai wa'azi ce, ni da kai mun yi tarayya huɗu ba wa'azi ce, domin tazkir ce. Allah ma ta mata zikirun lahi dan saboda tunatarwar da ke cikin ta. To wa'azin dole sai da larabci? Kaga dole ya shiru irin yadda kai shiru yanzu, saboda bayan damar ya ce dole sai da larabci. An fahimta ko? Zai ce za a iya da larabci, za a iya ba da larabci ba. To menene dalilin na cewa dole huɗu ba da larabci? Abin da huɗu ba ake buƙata isar da larabci, isar da sako zuwa ga masu saurari. Idan duk suna jin larabci, ko 80 cikin 100, 90 cikin 100 suna jin larabci, shi kenan sai kai da larabci, ba buƙatar fasara. Idan ba sa jin larabci, duk malamai sun yadda za ka iya da yaranka. To mazhabin Abu Hanifa su da suka fi za mu sa mata suka yi ma ai ka ce za ka yi larabci a inda ba garin Larabawa ba, duk ba lokaci. Yanzu idan ka je Indonesia da su Malaysia da suke bin mazhabin Abu Hanifa, da yaran su suke abin nan huɗu ba. Inna alhamdulillah kai za a ma da larabci, daga nan ka daina ji sai ji da yaran su sai an karasa.
Wanda Imam Malik ba wanda yake yi da.
Eh, dukkan su. Ai shi yasa da faɗa masa Abu an mazhabin Abu Hanifa gaba ɗayan su. Eh, wato ku fahimta matsalolin irin waɗannan har kullum tsakanin mai korewa ne da mai tabbatarwa. Kai da ka tabbatar da abu kana kan asali, domin asali shine wa'azi, wa'azi ko ba kai da wanda yaran da za a yi. Idan wani zo kore ce ba za a yi ba, sai ka ce to ina dalilin ka, kai nake ban bakin dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka ga magana ka kare. Idan mutane suna jin larabci, shikenan a yi musu da larabci. Ba ka jin larabci, kai musu da yaran da su gane, wannan ba kai laifi ba. Ko ka tafi da duka biyan. Na'am. Wa alaikum salam.
Allah dangane da tambayar da wannan bawan Allah ya yi akan game da liman idan ya hau kan mambari kafin ya yi hutuba.
Eh. Eh.
Akwai wani faɗakarwa da ake yin da Hausa wanda lokacin jama'a lallai sun yi shiru suna masu sauraro. To a wannan lokacin shin ya saba ma ainihin ƙa'idar hawan mambarin ne domin ya tashi ya hutuba ga kuma yana da ɗan wani tunatarwa a kan wani abin da yake ya faru ga mutane ana
Tunatarwa babu laifi a kai. Tunatar da mutane kafin liman ya shigo a yi huɗu ba babu laifi a kai. Matuƙar akwai buƙatar haka.
a shi gaskiyar da liman din ne ya hau kan mambari
Fasara huɗu ba kenan?
wani wa'azi ne yake yin a cikin karanta hutuba ɗin amma da Hausa. Shi ne muke tambaya kan cewa yin haka ya saba wa ƙa'idar hawan mambari ne da yake magana ba
Matsalar nan ne mai sauƙi ce ƙwarai da gaske. Abin da liman zai yi wa mutane kutuba, musamman kutuba kuma ana yin sa da kowane yare. Musamman abin da duk ake kira shi da suna kutuba ana yin sa da kowane yare. Tabbas an fi so a yi da larabci yayin da duk mutane zanto shi suke ji. Don a ka'idar malamai, ko da yanzu mu haɗin da wani mutum wanda na kai yana jin larabci, mu ce za mu yi magana da wani yare ba larabci ba, a matsayin mu na musulmai mun yi makaruni. Tunda larabci shine harshen da Allah ya zaɓar wa al'ummar musulmi, ya zanto shine harshen gwamnatin su, harshen kasuwancin su, mu'amalar su. Sama yanzu mutane ba sa ji. Kaga zaka masa magana da yaran su. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala
A duk
a yana kenan.
Eh? Wato ba ni da shi a nan guda rubuce. Ba ni da shi a rubuce a nan guda. A nawa babu shi a rubuce. Ina yake? Wa qad ikhtalafa fiha ala akthar min 40 qawlan. Wannan magana Ibn Hajar ce, shi ma wanda fi littafin Bulugul Maram. Yace an yi saɓani fiha dangane da tantance wannan sa'a din. An yi saɓani wajen bayyana wannan sa'a din ala akthar min 40 qawlan. Bisa ga maganganu ɗaya har sama da 40. Amlaituha fi sharh al-Bukhari. Nayi imla'in sa, ɗalibai sun rubuta cikin sharh al-Bukhari, wato Fathul Bari kenan. A sai ka waɗannan akwal ɗin guda 40, ƙarshe rin jayar da maganar nan da muka faɗa ta ƙarshe, maganar Imam Ahmad cewa dai sa'an nan ita ce bayan sallar asar zuwa lokacin faɗuwar rana. Ya tabbatar da wannan cikin Fathul Bari. وعن جابر رضي الله عنه قال: مضت السنة أن في كل 40 فصاعدا جمعة. رواه الدارقطني بإسناد ضعيف. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce madat sunna, sunnar annabi ta gudana, anna fi kulli 40 fasa'ida juma'a, lalle duk inda aka samu mutum 40 zuwa abin da ya sama, to akwai juma'a a kansu. To wannan hadisi Daraqutni rawaito shi da sanadi wanda yake da'if, da ma sanadin akwai Abdul Aziz bin Abdurrahman wanda aka yi idrib ala hadisihi fa innaha kadhibun aw mawdu'a. Yace watsar da hadisan sa kaka sun ka gansu a kare kare ne kawai da ga hadisan sa. Kun gane ko? To kuma wannan da shi ne malaman mazhaban Shafi'iyya suka kafa hujja bisa da cewa annal juma'a la tanqidu illa bi 40 rajulan fasa'ida. Ba inda za a yi mutane juma'a ta wajiba a kansu ko su tsayar da sallar juma'a a ce ta yi sai sun kai su 40 zuwa abin da ya sama. Mazhabin Imam Ahmad akwai kauli shi ma akan wannan, mazhabin Imam Shafi akan haka suka tafi. Amma da magana ce an dogara da ita akan hadisi da ibi, da haka magana ma ta zama da ibi ke. Sai na biyu maganar Imam Malik ibn Anas, wanda a mazhabin Imam Malik juma'a la tanqidu illa bi 12 rajula, sai an samu mutum 12. Madogarar su hadisin da muka karanta jiya, wanda lokacin da waɗansu fataki suka kawo kayan abinci daga Sham, sahabbai da suka gane da masallaci suka tafi, wannan yubqa illa 12 rajula, ba wanda ya sa mutum 12 a masallaci. To sai suka ce ƙarƙashin wannan mutum 12 kenan juma'a za ta kullu da su. Kan ce wannan wani abu ne da ya faru ba wai sai shar'anta ba, dan ba da umarnin Annabi suka tafi ba. An fahimta ko? Magana ta uku daga cikin maganganun malamai, maganar Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa shi yana ganin abin da juma'a ake buƙata mutum huɗu zuwa abin da ya sama, banda liman a samu mutum jam'i sun kai mutum uku. An gane ko? Idan jam'i sun kai mutum uku a bayan liman wanda duk za su rayu huɗu ba guda uku na zuwa abin da ya sama, to shi kenan juma'a ta zama wajibi a kansu. Suna ƙauye, suna karkara, gidansu gaba ɗaya mutane ne mutum biyar, juma'a ta zama wajibi a kansu, sai sun yi juma'a ke zuwa abin da ya sama. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa ya ce maka sai an kai uku Abu Hanifa daga biyu a samu liman da mutum biyu, ya ce sunan juma'a ya ce dan suna da su suna kallon lafazin al-juma'a ismun ne da makanin tajammu, suna ne na wurin taruwa. To wannan wurin taruwa din adadin za a ce an taru shine daga uku zuwa abin da ya sama. An gane ko? Da haka shi Ibn Taymiyyah ya ce idan an samu liman guda ɗaya da mamu biyu, wajabat alaihimul juma'a. Haka Ibn al-Qayyim ya tafi, haka da dama daga cikin al-muhaddiqun cikin malamai suka tafi cewa da juma'a in kauyen ku sun kai ko uku zuwa abin da ya sama shi kenan magana ta tare. Masallaci ko an gina ko ba a gina ba, ko gindin bishiya za ku yi ta. Ayyu ma rajulun min ummati adrakathu salatu falyusalli, haka annabi ba ce dole sai cikin masallaci ba. Wa alaikum salam.
Dangane da wannan mala, kamar za ku tafi a babban mota haka. Saboda dogaro da wannan kun yi jami'in juma'a kenan.
Ba za ku yi jami'in juma'a ba, dan za ku yi shiga a babbar mota, ba za ku yi dan saboda juma'a ba ta waje ba kan matafi. Ana maganar kuna zaune a karkara ku kaɗai. Ga gidana ga gidanka, muna cikin daji mu kaɗai, ba magani ba ne a daɗe. To amma za mu iya haɗuwa mu kira juna, ya zama wajibi cikin masu samu ɗaya rinka mana limancin juma'a muna yin ta. Musamman in ya zanto mun yi nesa da inda masallaci yake. Amma in muna kusa da mu akwai masallaci, za mu iya tafiya mun uku, mun huɗu, mun shida, to za mu iya zuwa. Za mu iya zuwa masallaci. Amma idan nisan yayi nisa ta yadda wajen tafiya akwai mashakka, to sai mu tsaya mu kada a nan wurin. Shikenan mun zama juma'a juma'a ko. A cikin gari kuma babu yadda za a mutum uku su ware su yi juma'a, tunda masallaci a cikin gari akwai masallatai, dole sai ka tafi masallaci.
Na jama'ar musulmi ba za ka ware ko uku ba a shago ku ce bari ku juma'a a nan. Idan kuka haka kuma kun saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dangane da hadisan da aka fara dangane da falalan wannan lokaci na bayan sallar juma'a ɗin nan.
Sai na ban sallar la'asar.
Bayan sallar asar. To dangane da hadisin da aka karanta mai cewa a bayan sallar juma'a a yi raka'a huɗu. Da wannan kuma wanda yake lokacin ɗan kalilan ne. To ko mutum idan yana kwaɗayin wannan lokaci ɗin zai yi dai na yi daga bayan sallar asar ɗin nan har zuwa wani lokaci na kusa faɗuwar rana.
A addu'a kawai aka saka. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin shiriyar sa yin nafilfili na dindindin a bayan sallar la'asar. Ana yin nafila bayan la'asar kafin rana ta zama abin nan, da rana ta canja ta zama hamra, to shi kenan ya zama ka shiga lokacin karhanci, ba za ka yi wata sallar nafila ba. In ba zawatul asbab ba, kamar tahiyatul masjid in ka shiga masallaci, ko sujudu tilawa in kana karatun Qur'ani, ko dukkan wata nafila da za ka yi mata zatu sababin muayyan, ma'abuciyar sababi sananne. Ka fahimta da kyau? Na.
Malam, ko ba ka bayani kamar da ko muka da matsalar juma'a ya samu da ko mun ga goma ko sama.
An gama juma'a a lokacin. Azhar za ku tafi gida, ko rasa juma'a. Duk wanda ya rasa juma'a, hadisi ya ce masa ya azhar ne. Wancan wanda muke magana kan cewa su uku, su huɗu, su biyar su juma'a, muna magana akan mazaunin su a garin su, a ƙauyen su, cikin daji. Saboda haka ga su ba zuwa suka wani wuri suka rasa juma'a ba. Su ne jama'ar, banda su ba kowa jama'a a wajen. Da haka za su yi juma'a. Ku kuma kuna gari, wancan na ofis, wancan na kasuwa, kuma kun san lokacin da ake fara sallah, amma kuka samu shagaltar da har kuka samu sallah ba kuna zuwa an gama, sai ku yi azhar ku tafi gida, ba za ku yi juma'a ba.
Za ka bayar cewa akan cewa yawa daga cikin mun samu bayanin cewa idan mutum ya rasa juma'a idan sun kai kamar uku ko sama da haka za su iya juma'a saboda dalilin da malamai suna da suka kawo mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa al-juma'a haqqun fil jama'a. To wannan saboda ƙarfin da ke ana sauraron wani sai ya zanto dalili wanda ko da a rasa juma'a da aka samu mutum ya ja mutane sai kai sabon juma'a.
Eh.
Wannan ya yi wannan dalilin da gaba.
A wannan an yi shi bisa ga kuskure, bisa ga rashin sani, ana fatan Allah ya bi. Ai ana magana a hadisin annabi yake juma'a haƙƙi ne wanda yake tilas kuma a yi shi cikin jama'a. Kaga ana magana ibtida'an ba takraran ba. Dai yanzu ko ba ibtida'an kuka ba, takraran ne, an yi kuka zuwa kun ta. Har riga an kammala juma'a, sai ka tsaya ka kalli shari'a, to mai shari'a ta ce ne idan na rasa juma'a? Sai ka samu asar dan Abdullahi dan Mas'ud daga Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito cikin Musannaf cewa man fatatu al-jum'atu falyusalli arba'a zuhuran. Duk wanda juma'a ta kubuce masa to sai sallar azhar raka'a huɗu. Ko kuma kubuce muku dai. Ko kuma kubuce muku dai juma'a. Ka fahimta ko? Yawa. Na'am.
Malam, ga mutane uku da abokan bayani wanda suke ji. Sai da mana wannan guda ɗaya da zai yake musu kudu kafin sallah ne.
Eh, me zai hana? Shi ne sai ba ko su uku ne, biyun su zauna, ɗaya ya tashi huɗu ba. Na.
Kawai in ka rasa sallah ko ka rasa sallar juma'a in wani wuri gangara wani masallaci ko sama.
Ya halatta. Ya rasa sallar juma'a nan masallacin, yana tsammanin zan samu a masallaci, sai ya tafi je kan wuri samu yayi. Na'am.
Malam, to kamar malamin da yake ganin cewa fassara hutuba da kuma yin wa'azi a lokacin da kafin a yi hutuba kuma ɗan magana da liman zai yi kafin hutuba a matsayin bid'a, to ya za mu kuma
A'a, wato mu daina gaggawar cewa kowane aiki da mun ga ƴan uwan mutum yi mu ce masa bid'a. Dan mutum ya yi wa'azi a masallaci mu ce huɗu ba, mu ce bid'a, an fassara huɗu ba mu ce bid'a. Sai a tambaye mutum me bid'a. Mu ga idan mun yi tarihin bid'a, shin zai gaskata kan fassara huɗu ba cewa bid'a ne?
Kan bid'a da shi shine cewa abin da kai wajen da yake akwai umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wajen. To in kai wani abu saɓanin wannan to kai bid'a, amma idan duka an wajen kawai babu wanda ke babu a kan a dai kan misali cewa
Yanzu ka gani ban yi zama da wannan tarihin naka na bid'a, amma zan sallama maka shi zuwa minti ɗaya. Abin da yake ya ce abin da akwai umarnin annabi a wajen sai mutum ya bugi shi to shine za ta yi bid'a. Haka ce. Ko? To sai ayyaya. Kana su saura.
yake misali shi ne kamar aka kawo mana misali da cewa walima idan an zo walima akan yi a kayan walima da masu ko abinci ake cewa sai zama cewa yanzu ana zamanin ana yin
Hmm.
Wannan shi babu wani dalili ya mu kenan ko juma'a za ta kawai. Saboda haka shi ne aka samu. Saboda haka in zai wa'azi ba mu da.
Abin da ake kira da suna bid'a tariqatun fi din muftara'a tudahi shar'iyya yuqsad bi suluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi subhanahu. Haka Imamu al-Qurtubi ya faɗa, Abu Ishaq al-Qurtubi a cikin littafin sa al-I'tisam. Tariqatun fi din muftara'a, wata hanya da aka kago a cikin addinin musulunci. Kaga da babu ita kenan. Wani ya gwajira ko babu? Kaga bid'a kagaggiyar hanyar cikin musulunci tudahi shar'iyya wanda ke fito na fito da abin da shari'a ta kawo. Yuksar bi suluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi alaiha. Makasudin kirkiro wannan hanyar dan zurfafawa wajen yawan ibada ga Allah. Kaga san wannan ta'arifin bisa ga wannan tsari ba zai gaskatu ba kan wa'azi da za a yi na kafin liman ya zo juma'a ko kuma a fassara kuɗi ba. Duk ba zai gaskatu akan wannan ba. Domin wanda ya kawo wannan wa'azi da ya kawo shi ne a matsayin wata ibada mai zaman kanta, ta yadda in ka yi shi akwai lada kaza, in ka rasa akwai kaza, kuma ya alaƙa shi da wannan taron. Wannan buƙata ce ta sa aka yi wannan, babu wani abu. An fahimta ko? Sai dai kawai abin da ya kamata a yi shi ne a irin wannan, a ya kasance an daidaita lokacin yin wa'azi. Har kullum wa'azi da karatu na yau da gobe da bambanci. Shi wa'azi yakan zanto gajere saboda abin da zaka tunatar da mutane minti 20, 25, 30 ya wadatar. Saboda kuma sauran lokaci mutane sun samu damar karatun Qur'ani, sallolin nafila, saboda akwai falalan sallar nafila. Idan ga hadisi ta mun karanta baya da sallama ku jira da
Wanda ya samu tafiya ta za ta mara.
eh
A wanda ya samu tafiya kawai a juma'a.
eh bai samu juma'a ba sai ta ya kawo raka abu. Wannan mun yi karatu a jiya kan wannan. Wa an sami ibn Jundub أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يستغفر للمؤمنين والمؤمنات في كل جمعة. Wannan hadisi daga Samura ibn Jundub ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin istighfari ga mummunai maza da mata a kowace juma'a. Ma rawahu al-Bazzar bi isnad layyin, hadisi ne da'ifi. Cewa annabi na ke bantar musulmai maza da mata da musu istighfari ran juma'a, wannan da'ifi. Amma tabbas annabi yana wa musulmai maza da mata addu'a lokacin da duk buƙata ta kama. Kuma har yake kwadaitar da mu wato falalan da ke cikin yawa mutum addu'a, musulmi dan uwanka kai masa addu'a ta gari daidai lokacin da bai sani ba. Yace babu yanzu za a yi ɗayan ku yawa dan uwansa addu'a ta gari a lokacin da bai sani ba, ba sai mala'ika, sai Allah ya turo mala'ika yana ce masa walaka mithlu zalika, kai ma abin da ka roƙa dan uwanka Allah baka irin sa. Kana cikin addu'a da ake karɓa, wato da'ul mu'min li akhihi an zahar al-ghaib. وعن جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الخطبة يقرأ آيات من القرآن يذكر الناس. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin hutuba yana karanta ayoyin Alqur'ani yana tunatar da mutane. Wato ya kawo ayoyi masu magana kan aljanna ko masu zaburarsuwa, masu tsoratarwa da firgita zuwa game da gidan wuta, ayoyin at-tazkir wal inzar. Rawahu Abu Dawud wa asluhu fi Muslim. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya ruwaito, asalin sa kuma yana cikin Sahih Muslim. Wa an Tariq ibn Shihab أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة. An karɓo hadisi daga Tariq ibn Shihab ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita juma'a haƙƙi ne wanda yake wajibi akan kowane musulmi fi jama'a, kuma yayi ta cikin jam'i, wato ba zai yi kadai ba. To shine suka ce jama'a ɗin nan da annabi ya ce shine daga uku zuwa abin da ya sama, mutum biyu ba su zama jama'a ba. Shine madogar Shekul Islam Ibn Taymiyyah da suka ce daga uku zuwa abin da ya sama. An gane ko? Dole ne akan kowane musulmi illa arba'a, sai guda huɗu kawai. Farko mamluk, bawa, ba dole ne je juma'a ba. Na biyu wa mar'atun, da mace, ba dole ne je juma'a ba. Na uku wa sabiyun, yaro wanda bai balaga ba. Na huɗu wa marid, da mara lafiya. Waɗannan guda huɗu ba dole ne akan su su je juma'a ba, amma in sun je kuma ta halaka, in sun je ta yi suna da lada, amma ba tilas ba ne ba. Bambancin su da sauran mutane, duk wanda baya cikin su shi in bai je yana da laifi wajen Allah, amma su ko ba su je ba su da wani laifin komai wajen Allah. Wannan hadisi ne rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wa qala lam yasma Tariq min an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Dawud ya ce shi Tariq ibn Shihab bai ji hadisi kai tsaye ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
An gane ko? Wato kamar shi yana ganin kamar mursal ne. Wa akhrajahu al-Hakim min riwayat Tariq al-madhkur an Abi Musa. Amma akwai da hadisin ya zama to muttasil, wato shi Tariq ya ji ne daga bakin wani sahabi, daga bakin Abu Musa al-Ash'ari. An gane ko? Da wani hadisi haka ya zo. A wata riwaya ta hadisin yana nuna cewa cikin waɗanda aka togace da aka ce mamluk wa mar'atun wa sabiyun wa marid, sai aka ce wa musafir, haka wa matafi shi ma juma'a ba dole bace a kansa. A wata riwayar hadisin an kawo matafiya a nan ne marwayacin ya take ta bai kawo matafi ba, amma hadisin da ya nuna matafiyi shi ma ya tabbata. Wato kenan kaga da bawa da mace da yaro ƙarami wanda bai balaga ba da mara lafiya da matafiyi duk juma'a ba tilasti a kansu ba. Cewa ba tilasti a kansu ba wannan a baya nufin cewa haramun ne su idan sun yi su suna da falala, amma ba tilas ne su ba. An gane ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An kai hadisi daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laysa ala musafirin jumu'a, wato matafi babu juma'a a kansa. Wannan hadisi da aka kawo matafiyi shi kadai ba tare da an hada shi da sauran ba, rawahu Tabarani bi isnadin da'if. Imam Tabarani ya rawaito shi da sanadi da'if, shi kadai a haka ɗansa da'ifi. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا. عبد الله بن مسعود ya ce manzo Allah ya kasance idan ya daidaita akan mimbarinsa yana ya tsaya, istaqbalnahu bi wujuhina, sai mu fuskance shi da fuskokin mu gaba ɗaya. Ibn Hajar ya ce shi ma rawahu Tirmidhi bi isnadin da'if. وله شاهد من حديث البراء عند ابن خزيمة. أما هو حديث da yake masa shaida daga hadisin Bara ibn Azib a wurin Ibn Khuzaimah. Ma'ana dai hadisi idan an samu zai tallafa masa yakan zama hadisi hasan. Wannan ga haka ake buƙata, liman in zai huɗu ba zai fuskanci jama'a gaba ɗaya, sannan su jama'a lokacin liman ke huɗu ba kuma kowa na kallon sa. Duk mai wani abu da zai tabbatar da shi ana buƙatar mai shiru ya tara hankalinsa wajen mai liman ke faɗa, shi yasa aka hana mutane yin magana. وعن الحكم بن حزم رضي الله عنه قال شهدنا الجمعة مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقام متوكئا على عصا أو قوس. An karɓo hadisi daga Hakam ibn Hazm ya ce shahidna al-jum'ata, mun halarci juma'a مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم, tare da annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi. Fa qama mutawakki'an ala asa, sai tashi yana mai dogaruwa akan sandarsa, au qaus ko kuma baka. Rawahu Abu Dawud, wannan hadisi Abu Dawud da rawaito shi, kuma hadisi ne hasan, wato hadisi ne da ake hujja da shi. To shine Ibn Qayyim ke cewa annabi ya yi haka lokacin ba riga an gina mambarin sa ba. Yace tun daga ranar da aka gina mambari a masallacin Annabi to babu wanda ya taba ganin shi da sanda ko baka wajen yin hutuba, baya dogaro da su. Amma lokacin ba mambari a ƙasa yake yin sallah sai dogara sanda haka, a ƙasa yake hutuba sai dogara sandarsa ko bakansa. Amma bayan an yi mambari, Ibn Qayyim ya ce ba a taɓa ruwaitowa ba tun daga ran da aka mambari babu wani hadisi da aka taɓa ruwaitowa cewa annabi kuma ya taɓa riƙe sanda. Juma'a da daren Juma'a. Aksiru min as-salati alayya yawm al-jum'ati wa laylatul juma'a. Ranar Juma'a da daren Juma'a, daren Juma'a kamar yau kenan, ana yi gobe Juma'a, lokaci ne na yawaita salati ga annabi. Yace domin salatin ku gaba ɗaya ana bujiro mun da su. In ji wane yayi, wane yayi, wane yayi. Sai wani sahabi ya ce kai fa turadu alayka salatuna wa qad aramta. Ta yaya za a bujiro maka salatin mu gane bayan ka riga ka riddige ka zama kasa? Sai annabi sai inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsamana. Allah ya haramta ya ƙasar namu mu annabawa muna nan yadda muke. Da haka a daren Juma'a da ranar Juma'a duk wanda ya annabi zati Allah zai isar masa ta wata hanya da shi Allah din ya sani. Wannan yana imani da shi daga cikin al-imanu bil ghaib, sai da ba ka iya sanin yaya abin zai faru, amma tunda annabi ya faɗa shi ne ma yanzu wannan hawa in huwa illa wahyu yuha. Sannan kuma akwai hadisin da ke nuna falalan karanta suratul Kahf a ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalan karanta suratul Kahf a ranar Juma'a. A ranar ko da safe kafin ka tafi masallaci ko bayan ka dawo daga masallaci, duk lokacin da kake ta ko a masallaci, wannan abu ne mai falala kamar da annabi ya nuna cikin hadisi. Na eh.
Na matsayin hadisi da ke cewa Allah ya yi wasu wani mala'ika yana isar ma manzon Allah salati da kowa ya yi.
Sai akwai hadisin da ke nuna haka tabbas, ba zan iya tuno wa ya rawaito shi ba, amma tabbas akwai shi.
Eh, na karanta amma sai na yi.
Eh, A iyakacin tunanin da shi sahihi ne.
Wata ne bai kira kuma ne jiya an yi bayani akan da ke bayani akan idan juma'a ta
Jiya an yi wannan magana, juma'a idan ta da idi ba. Idan juma'a ta haɗu da ranar idi, juma'ar wajibta ta ya faɗi akan mutane. Idan mutum ya je babu laifi, yana da lada, in bai je ba kuma ba da laifi.
Yana layin mata da
Shi kenan, a dai wannan ranar shi kenan juma'a ta faɗi wajibta ta. Wanne? Wanne? Eh, da annabi ce wanda ya ga dama ya je juma'a, wanda ya ga dama ya zauna gida, sai ce wa inna mujammi'una. Amma tabbas muka zama je juma'a, haka annabi ce. Kuma ba ta na'am.
Kamar yadda aka bayani kamar yadda aka bayani akan wannan juma'a kuma ta biyu. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa in wanda ya dama ya wanda ya dama kuma kai. To idan mutum ya zuwa shi kenan sallar ta haɗa da su ne da ya ba an yi masa azar kuma
A zai azhar. Zai yi azhar. Juma'a ce wajen kun kai fada kai, idan zauna gida zai azhar. Akwai wani hadisi mursal cikin Abu Dawud wanda yake nuna an yafe maka har azhar din, amma mursal ne, hadisi ne zai dan kana ganin wata rana abin da daga yana cikin fito suna ya kawo shi, amma hadisi ne zai dan mursal ne. Na.
Matsala irin ta irin da ake samu rasa da ke kamar mutum ta sa da wannan to kamar a ɗauka da ta haka a ba da matan mutum, to sai da ba a mutu a wani da aka kuma mutum ya ɗauka da wani
Eh. Sai ta gona shi ne mafi alkhairi.
wannan
Eh, duk wanda aka ba ta tufafi da cross a cikin mafi kyau ta kona shi. Eh.
kuma za ta yi kyautar wani.
Dan me za ta kyautar? Ta yaɗa barnar ke na yi.
To na biyu, sannan kuma akwai bayanan da ake cewa akwai wata rana mukaddara kamar na Najeriya da ba a aiki a sabar da Lahadi.
Eh.
Wai shin akwai wata rana wariyya wacce ba a binciken haka mai?
Kamar ya ba abinci.
Misali kamar a ce mutum ya mutu. Mun misali kamar yau Alhamis. Juma'a ce mala'iku ba sa rubuta, ba sa wani binciken komai cewa yau wata rana ne musamman hutu.
A ba haka ba ne.
Na akwai malamin zuwa cikin da aka kayan da wani Allah ya cewa akwai wani kafin hutu da ba a binciken komai.
A. Da ya za a ce babu cikin komai da ayoyin Qur'ani sun ce komai sai an rubuce. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa inna alaykum lahafizun kiraman katibin. Babu wannan ranar da za a ce an bai wa mutane yanki yau ku yi komai ba za a rubuta ba. Babu.
Idan mutum ya mutu a kai yau ranar bincike na matattu a shi bai kama magana juma'a ba. Sai ranar ya yi mutu akwai ranar musamman da aka ware na hutu wanda ba a yi wani bincike na matattu.
Wannan ranar babu ita. A musulunci babu wannan ranar. Ina ga sai mutum a wannan babin ko? Tunda yau akwai abin da na abin da duka.
Almabin da kwana ba zai yi a daga da ake yi wannan
Idan aka sa fenti a jikin tufafin cross za a daina ganin sa? In za a daina ganin sa ta yadda ba zai bayyana ba, kuma ta yi amfani da zan ta wata hanya, babu laifi.
Wannan yake shafa.
Amma abin da muke muka tunani yanzu a cikin za ta ga ta samu ta fenti kuma ta ci gaba da sa zanen da fenti ya jiki. A san duk yadda za a yi a fatar da cross din, baya halatta mutum musulma ko ma namiji ya sa kayan da yake akwai cross a jiki. Baya halatta. Eh? Eh, kaga duk ya kamata a lura a kiyaye. Eh. Bismillah.
Hadisan da ko shi hadisan da waɗansu kan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga ko da sun ce ne akan hanya sun yi alamar cross alama su ya tabbata ya inganta.
Wallahi ban taba jin sa ba sai yanzu. Wallahi kana sun ya inganta ko bai inganta ba. Wallahu a'lam.
Wani ya tambaya akan wannan bayan da aka ɗauki a kuma da ke magana shi kamar yadda malamin ya kawo cewa duk wanda ya mutu ranar juma'a to za ka gana kamar da kai. To Allah ya kiyaye shi ne akan wannan al'amari shi ne.
Shi ma wannan da ya kawo daban ba abin a'a da
A wancan malami da ya fara bayani a zuwa fara.
na ji dai abin da ya faɗa daban da kai abin da ka faɗa. Shi ya ce ba a bincike da gaba ɗaya. Akwai wata rana ta musamman wanda mala'iku gaba ɗaya nan ba ta aiki, ba su bincike kowa ba. Kaga kai ba hausa ka faɗa ba. Kai abin da ka faɗa, hadisin da ka faɗa ingantacce ne. Annabi ce duk wanda mutu ranar juma'a ko daren juma'a ba za a yi masa azaban kabari ba.
Kaga cewa ba za a samu kabari ba daban da shi abin da ya faɗa. Dan kar ka hada su da juna, daban-daban ne. Naka da ka faɗa ya tabbata akwai hadisi akai. Yawa. Na. Na me?
Na a ana kiran sallah da na ruwa a cikin masallaci.
Wallahi na manta. Na manta gaskiya. Wanda yake cewa waɗanda juma'a ta kuma ce musu za su iya sallar azhar a matsayin jami'i, za su iya yi, musamman idan a wajen masallaci ne. Tunda mai jami'i a masallaci ne ke limami za su bi kun san makaruhi ne. Alwala da ake yi da wankan juma'a, shin za a iya sallah da wannan alwala? Za a yi zuwa sallar juma'a da ita? Kuma dokokin da suke kan mai sauraron hutubar sallar juma'a suna kan mai sauraron fassarar hutuba. Idan liman na tsaye, duk abin da yake yi ko da wani ko da yake ko fassara ko larabci ke sunan sa hutuba, dole sai shi. Lokacin da yake kan mimbari, fassara ce yake yi, larabci ke karanta, dole sai shi, duk sunan sa hutuba.
Wato duk wanda yake.
Eh, dan da liman ya hau shi ne aka fara hutuba, ya hau kan mimbari ya fara, shi ne aka fara hutuba. To saboda haka lokacin dole mutum ya shi. Amma maganar shin wankan da mutum, alwalar da mutum zai yi a cikin wanka na juma'a, zai iya sallah da ita? Zai iya sallah da ita. Duk da cewa wasu malamai sun ce ba zai yi ba tunda alwala ce ba ta farilla ba, alwala ce ta nafila. Amma dukkan alwala wani tsayin su ɗaya, matuƙar ba abin da ya warware ta, shi ke nan zai sallah da ita. Ka fahimta da kyau mai tambayar?
Abin da kake wanda yake magana kan fasara bukarwa. Suna magana da cewa kafin liman ya zo akwai wani musamman da yake zo ya fassara hutuba.
To wannan ba huɗu ba ya yi ba.
Yake magana kai.
A wannan ba huɗu ba, baya hukuncin liman. Sai da za a ce idan liman ya zo, abin da yake hawa kanmu na haramta magana ya hau kanmu lokacin da wancan ke abin nan.
Yanzu da za a ga waɗansu shi ne ya zo da mutuwa a masallaci. Suna lafiya da
Kamar da suna lafiya. Suna nafila ya halatta idan sun zo a makare. Amma kuma mun tsakanin wannan da sunna qabliya ta juma'a, akwai wanda suke wa juma'a sunna qabliya. Suna cikin masallaci a zaune da ai kira sallah sai ce za su nafila, to wannan bid'a ce. Amma wanda zuwa yi ko liman na faɗi ba kaga shi zai yi da su masjid. Wannan mun karanta hadisin jiya nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina so a haɗa mu hadisan nan guda biyu malam don na yi kan maganar wankan juma'a.
Wani.
Da hadisin aka ce da kuɗi ya kuma hadisi Abdullahi bin cewa wannan cewa man tawadda a yawm juma'a fa biha wa ni'ma wa man istasala fa al afdal. Wannan kuma na cewa ghusl yawm juma'a wajibun ala kulli muhtalim.
A kulli muhtalimin. Dukkanin su hadisi ne ingantattu.
Ya za
Sai ya za a hada su shine hadisin da yake cewa wajib ba yana nufin wajibi ba, yana nufin ta'akkudul istihbab. Karfafuwan mustahabbanci hukuncin sallar wanka ranar juma'a ke. Dan saboda karina da take ita ce ta hana ya zama wajibi, saboda karinar wancan hadisin da annabi ke cewa man tawadda yawmal juma'a fa huwa lawan faman wa man istasala fal ghuslu afdal. Sai wanda ya alwala ta isar, amma wanda ya wanka to shi wankan ya fi. Wankan juma'a ba wajibi ba ne ba, mustahabi ne. Amma zahiriya sun wajabta shi. Sun ce tilas ne sai mutum ya yi. Banda ma tilasta kuma ya ce ana yin wankan ne dan yinin ba dan sallah ba. Dan wuce gusul yawmil juma'a. Yace dan yinin ake da haka ko bayan la'asar ne ka yi. Ina roke da wani wanda ai ina cikin maganganu da suke ya saba wa abin da yake manufa. Na'am.
Malam, ban kai magana ba tun da wasu kai bayani cewa an maka samu inda aka yi koro wa'annan malamai su za su amma wanda kamar ana jin ka bashi ba za ka je masallaci ba sai da bashi, ko kuma ka ci tafarnuwa ba za ka je ba an soke maka juma'a ɗaya.
Wata dai ba dukkan matsalolin juma'a ba ne suka taru a wannan babin. Kaɗan malamin ya kawo, bai gutsuro mana su gaba ɗaya ba. Ya ɗauki manya-manyan abubuwan da yake ganin su ne. Amma maganar cewa idan ana bin ka bashi za ka je juma'a ko ba za ka je ba, za ka je jami'i ko ba za ka je ba, dole za ka je. Wannan shi ne mafi ingancin magana, za ka je. Bashi ba zai hana ka zuwa abin nan ba. Shi an tilasta wanda yake bin ka bashi idan domin kai wanda ake bashi ai ɗaya daga cikin halaye biyu ne, ko yanzu kana da abin biya ka shi tilasta biya dan ka je, ko yanzu ba ka da shi, shi kuma dole ya maka jinkiri. Wa in kana zu usratin Fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shi wanda ke bin gaban shari'a na masa magana cewa in ba ka da abun biya yayi maka jinkiri, amma da zai ci ya yace ma da shi ba alkhairi. Kaga a nan nan hana zuwa juma'a, amma duk wanda yake tafarnuwa da wanda yake albasa, wannan annabi ya ce kare kusanci masallacin mu, ko juma'a ko sallar jami'i mutum ba zai je ba. Yace li annal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da irin abin da dan adam ke cutuwa da shi. Shine malamai suka ce ba tafarnuwa da albasa ma dukkan wani abu da zai gadar maka da warin baki bai kamata ka ci baka je zambi. Ka ga masu zanta ba dan babu aure ke da ba zai zo masallaci ba, zai cutar da mala'iku, zai cutar da bayan Allah. An gane ko? Shi yasa annabi sunan tawa al'umma aswaki asiwa, yake ba dan kar matsanta al'umma ta ba da na umarce su da yin aswaki a kowace sallah, saboda mutum ya kasance kullum bakin sa ce ba zai cutar da mutane ba idan ya zo masallaci.
Wannan mai larura wanda kuma abin ya ɗan tsanani haka zai iya zuwa da kai
Dole ka ƙoƙari yana tsaftace jikinsa, dan larurar daban kuma kazanta daban. Akwai wanda zai ya samu larurar sai mai da kanshi kazami kuma. Na wannan sai ga wannan kazantar da mutum zai yi sakamakon ya samu larura ta kuturta, ko da farkon kamo ta ne, in akwai kazanta dama galibi daga cikin abin da ke haifar da ita akwai kazanta din, to kuma sai ta ƙara haɓaka. Na
Na ga wani hadisin da ya nuna cewa annabi ya ce a guji mutane kamar yadda ake gudun
eh, hadisi ne sahihi, sai da min majzuwa firara min al-asafa, hadisi ne sahihi.
To na hukuncin shigar da filin jama'a a masallaci?
A ai ba za a hana shi ba, amma ka ce ne ka gaishe gudu. Eh, ne zai ba za a hana shi. Wannan hadisi akwai hadisai kuma daban waɗanda suke kishiyarsa. To shine Ibn Qutayba ya hada zuwa cikin littafin Ta'wil Mukhtalif al-Hadith, wato akan hadisai biyu wanda a zahirin su kamar sun ci karo da juna amma ba su karo da juna. Sai hadisin da yake cewa idan ka ga kuturu ka gudu kamar yadda in ka ga zaki kake guduwa, ya ce wannan ana magana ne da mutumin da yake mai raunin imani wanda yake da ƙarancin tawakkali. Amma in ba haka ba ai ga hadisin mutum 70 can 70,000 za su yi ga aljanna saboda tawakkali, ba ta tsanci, ba ta cewa ta zauna wuri mai kaza shi za su ɗauki cuta kaza, kwanan su kaza za su yi ga aljanna saboda wannan. Da kuma hadisi ya ce idan ka gaisa ka gudu. Za ka ce wannan hadisi yana magana ga waɗanda imani ya nuna a cikin zukatansu, wanda kuma yana magana game da masu raunin imani. In mutum yana da ƙarfin imani da ya riga ya san cewa lan yusiba na illa ma kataba Allahu lana ko maulana, sai zauna ga shiga kuturu ba komai.
Wannan ya ne maka sai an maka binciken lafiya da sauran.
Da yato wannan kuma matakan da suke ɗauka daban, duba da cewa sun dace da shari'a ko ba su dace ba. Sannan matsaloli ne wanda an yi jima'i a kansu ko akwai saɓani a kai. Shi yasa duk abin da ya shafi alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, fatawa ɗaya ba ta iya warkar da kai. Idan haka ne, in zaka je maka za a maka awo, to in zaka je maka kuma za a tambaye ka passport, za a tambaye ka visa. Kaga duk waɗannan abubuwan ne ai ma anzalallahu biha min sultan. Dan ɗakin Ka'aba ba wanda yake da iko a kansa. Ɗakin Ka'aba mallakar duk kowane musulmi ne, sawa'an al-akihu fihi wal ba da kan gari da bako da sai ne. Har ma wasu malamai suna gani a bakka ka ware gida ka rinka karɓan haya ma haramun kai, sai ka barki a gida kowa ya zo ya zo na yi. To amma da haka yanzu kaga ba za ka je kai aiki da wannan fatawoyin na malaman nan ba, ba zai yiwu ba. Za ka yi sai kana da visa, sai kana da kaza, sai kana da kaza. To kaga dan su hukunce hukunce ne suka zo na alaƙoƙin duniya wanda babu yadda za ka yi da su. Ayoyin ka ko hadisan ka sai suka rasa yadda za su yi aiki ba a wajen.
Ana a mutunce ana a mutunce mutum ya kashe da kan jini.
Wato an yadda cuta tana iya tasowa daga cikin wannan ta fada cikin wannan, amma kai ba a son ka furta cewa wane ne ya jefe ni da cuta. Wannan yana karya wani ɓangaren tauhidinka idan mutum ya faɗa haka. Amma an yadda cuta tana faruwa daga jikin wannan ta faɗa jikin wannan, wannan an yadda akwai haka, kuma hakan yana faruwa da izinin Ubangiji. Suka ce abin da yasa ba za ka ce wani ne jefe da ita ba, mai yiwa sai ka zauna da mai cutar kai baka ɗauka ba, wani ya zo ya zauna da shi ko wani da ke ɗauka ba ga wani ba. Haka tana faruwa da cuta ma. To ashe wannan faruwar cutar ba ita cutar ce take da tasiri ita da kanta ba, sai da izinin Ubangiji da ganin damarsa. Da haka ita ta jingina abun zuwa ga cutar ko mai ita, cewa wani ya harbe ni da mura, wani ya yi mun kaza da kaza. A kar ka jingina zuwa ga wannan, dan mai ikon ɗauko ta daga jikin ne ya yaɗa cikin wani shi da Ubangiji.
Assalamu alaikum.
Amma an yi ta kai ittikhazul asbab, Dukkan sababi ya halatta ka riƙe shi a cikin musulunci. Al'akhdhu bil asbab kuma la yunafi tauhid wa la yunafi tawakkul. Riko da sababba baya rushe tauhidin mutum, baya rushe tawakkalin mutum. Idan ka san cewa akwai cutukan da an riga an san sari'atul intishar bainan nas, kamar cutar TB da menene da menene, irin wannan idan ka san masu su kar ka je wajen, tunda suka aiki da wancan hadisin sirrin min al-majzum firaraka min al-asad, da duk cutukan da bincike na ilimi ya nuna suna da saurin yaɗuwa tsakanin jama'a. Wannan bai rushe tauhidi ko tawakkali ba. Amma ya faru jikin ka ce wani ne ya harbe da shi, to shine ba a so ka ce.
Ana ba kamar ku kare ko ne ya yi mutum ne ko wannan shi ya ne ko kare a waje ko in ba ka da shi da ya yi
Shi ne na ce maka dukkan cutuka wanda bincike nuna suna yaɗuwa a tsakanin jama'a ta hanya kaza da hanya kaza, yana daga cikin riko da sababi ka nisanci wannan sababban dan kar cutar ta same ka. Amma in ta same ka ba za ka ce wani ne ke ba.
Malam wancan
Ka fahimci wannan da kyau? Kowane irin abu Allah ya sa masa sababi. Yanzu dalilin yunwa sababin sa shine ne cin abinci. Dalilin kishirwa sababin sa shine ne shan ruwa. Amma ba akwai lokacin da mutum zai kamu da wata cuta bai ci abinci ya ci abinci ya ji bai goshi ba, ko ya sha ruwa ya sha ruwa, ko duk bayan minti biyu ne makogaransa kamar an soye shi. A ce wannan sababin yanzu Allah ya hana ta aiki. Da kan Allah ya sa sababi kuma ya hana ta aiki a wani lokaci. To kamar haka ne sababin ɗaukar cuta kaza shine kasancewa kaza. To sai ka ne kan sunan sababin nan kar cuta ta faru, amma in ta faru kuma baka cewa cutar ce izinin Ubangiji ne, Allah ya riga ya kaddara ta same ka babu yadda za ka yi. Amma dole mutum ya nisanci sababi, dole mutum ya al'asar bil asbab. Wannan yana daga cikin matsaloli masu wahala a kan imani a babin tauhidi, irin abubuwa da za ka kai riko da sababi sannan kuma ga tawakkali, ko alƙadar cewa Allah ya kaddara kaza sannan kuma ga kaza. Wannan ya matsaloli masu abin nan da duk malamai shine da al'aslu bil asbab la yunafi tauhid wa la yunafi tawakkul. Riko da sababba wannan an dora mana sai kai riko da sababi, tunda Allah ya sanya abu zama sababi, Allah ya sanya cin abinci ya zama shine zan daina jin yunwa, sai in ci, ba zan ce ba a zan zauna haka, idan Allah ya ga dama in ji yunwa in ji, in Allah bai ga dama ba zan ji yunwa ba. Wannan abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Sai Allah ya ga dama, to amma ya sa mun sababi, sai in kauce sababin, ba zan kauce sababin ba. To haka cuta, bincike ne da cewa ana ɗaukar cutar AIDS ta hanyar zinace zinace, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar aiwa mai AIDS allura kuma a zo a yi maka, ta hanyar ko a yi maka yankan farce, an yi wa wani mai yankan farce an yanki shi jinin ya shiga a jikin almakashi, kuma aka zo aka yi maka jinin ka ya haɗu da duk cutar za ta iya shiga. Bincike ya nuna haka. Kaga zama dole in yi ittikhadul asbab, in yi taka tsantsan lokacin da za a yanke wani farce, in yanzu ko yana da almakashi na na kaina, da mai yanka zo in ce ga almakashi na yanke mun da shi ka tafi ka bar mu.
Assalamu alaikum.
Ba shi ne ba alhamdulillah su ba, amma da zuwa wanda sai a ce ai bature su mutanen mu dole abu da ka'ida sai su ba turawa, a maimakon su zuwa musulunci matsayin su sun turawa a musulunci da suka saci kayayyakin su da za su morewa rayuwa su ji daɗi, suka ƙyale musulunci suka ki ɗaukar shi. Mu kuma da mun ga mutum da tsari sai a ce yana turanci ne, ma'ana idan ka rashin tsari bai ce ka yi daidai. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ina ya kuma da ko wata matsala tun da ya shigo da wannan abin cikin tauhidi. Sai ga mutane har malamai ma sai suna so su bambanta malaman shari'a da malaman tauhidi. Kuma alal hakika a ƙaramin bincike tun daga muna ban malam ban san bambanci tsakanin malaman shari'a da malaman tauhidi ba, sai ka ji an ce wai a shari'a kaza ne amma malaman tauhidi ne kuma kaza ne. Wanda yake a malaman shari'a nan su ne malaman tauhidi ko suka fi kowa sanin yadda shari'a in dai tauhidi ya sunna. Sai a ce ai tauhidi ne kaza ne amma shari'a ne kaza ne, don haka shari'a kaza kaza. To wannan shi ne kuma da bayani yau ga kafi ga komai a samu yadda za a warware wannan matsala.
Wato wannan matsaloli na kasa ilimomin shari'a zuwa ga shari'a da tauhidi ko shari'a da aqida ba ko ne cikin musulunci, ba ko ne cikin musulunci. A da can gurin duk ana magana akan waɗannan ababai ne guda ɗaya. Yanzu littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri, idan ka duba cikin su dukkan su matsalolin tauhidi ne, matsalolin imani da tashin kiyama, azaban kabari, ya juzu ma juzu, saukar Annabi Isa, menene, duk matsaloli ne waɗanda suke shafi aqida tsantsa, amma ya sa musu suna ne saboda duk abin da haka Allah ya ce da Annabi thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi hawa alladhina ya'lamun. Da aqida da tauhidi a wayar da daban, a ce aqida daban shari'a daban, wannan daga baya ne, wannan Islami wannan daga baya zo, amma in ba haka ba a musulunci duk abu ɗaya ne. An gane ko? Imam al-Bukhari dan ka duba littafi kitabul ya zo kitabul wahyi, ya zo kitabul iman, ya zo kitabul wudu, da cikin babu guda fa.
A cikin littafi guda ya zo ware ta fara haka, saboda duk ɗaya ne kawai to a wurin su. Ware cewa shari'a daban, aqida daban, matsalolin shari'a in ka yi sabo ba komai, amma matsalolin tauhidi kuma nan akwai kaza a ciki, duk wannan yana daga cikin abin da ilmul kalam ne. Asalin abin da ya haifar da wannan fassara ilimin philosophy zuwa harshen Larabci a lokacin Halifa Ma'amun, shi ya warga da wannan tsari. Wannan kuma da kuma ɗaukan tauhidi na ash'ariyawa a matsayin shine tauhidi na Ahlus sunna, wanda duk wanda ya karatu a nan ƙasar ya karanta cewa tauhidin ash'ariyawa shine Ahlus sunna. Su dai kawai za su mai da masani ga mu'tazilawa da murji'a da suwaye, amma su idan sun ce Ahlus sunna wal jama'a suna nufin su ash'ira, wanda kuma su ma ba layin Ahlus sunna suke ba. An gane ko? To matsalolin ne ba a raba su da suna, ba a cewa wannan a shari'a daban, wannan abin da daban. Dukkan su da shari'a din da aqida da menene da menene, dukkan su madogarar su shine qala Allahu qala Rasulullah. To ya za a yi a cikin wahayi da aka fitar annabi, a nan ya haramta maka, a nan ya halatta maka, a nan ya kaga ba zai yiwu ba, sai ya zama turka da warwara cikin addini. Yawwa. Allahumma to da kai shikenan malam waye.
A makalla zai kayi magana a kan addu'a shi ne na idan mutum ya mutu za a iya ke za a yi
Eh.
malam zai ce dangane da maulidin da ake masu koyon turanci a jami'a. A ɗauko mutum ana idan ana musu darasi a farke shi gaba ɗaya.
Eh.
Domin babu jami'a da ba a yi wannan a wani koyon turanci.
Idan dai musulmi ne bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce karya kashin musulmi lokacin da yake matacce daidai yake da karya lokacin da yake da rai. Sahabbai suka ce ma'ana yana nufin fil ismi, wajen girman laifi. An fahimta ko? Saboda haka duk malamai sun yarda cewa ba a yarda ba a farka ko a yaga ko a ɓangare wani abu da gawar namiji mummuni, mace ko namiji, in dai mutum mummuni. Amma gawa ta a saka fare wannan ba ta da wani alfarma. Idan ka ga idan an farka an koya wa mutane kun ga inda ko da kai kenan ga inda yake, aka koya musu aikin likitanci babu koya, amma musulmi bai halatta ba. Sai halin da inda ba daidai suke ba da musulmi da kafiri.
Kan wannan kenan sai su shugabannin su kiyaye wajen sa su ɗauko gawan ɗalibai.
Tare da gaske. Dan su tabbatar cewa in aka wa gawar musulmi ta adalci tana da laifi wurin Allah. An gane ko? Da haka ka musulmi duk inda gawa ta take ana lallaba ta ne a hankali za a kai kuma makabarta, kuma aka ajiye ba a cewa dole kabarin akwai wani wuri ko a yi kaza kaza. Amma kaga lokacin da Annabi zo Madina inda ya masallacin sa makabartar kafirai, amma ta ga akwai da su son aje a jefa ba su ɗauki kima, haka za ka sake ciko a wajen aka tayar da abin da aka gina masallaci, kamar da hadisi na cikin Bukhari. Malam yau kai tambaya wajen biyar sai a hakura haka insha Allah. Kuma kamar yadda kuka sani cewa gobe za mu yi karatun safe, amma ba za mu sami na magrib ba, saboda gobe insha Allah za mu je Yola, ko ta gaita da aka yi mun, ba zan dawo sai ranar Lahadi, amma dan ranar Lahadi akwai karatu insha Allah. Akwai karatu ranar Lahadi da magriba, sannan bayan isha kuma akwai wata walima da za a yi. Amma dai wanda suke zuwa karatun safe gobe za mu iya karatun safe insha Allah kafin mu tafi. Eh, sai kuma walima da za a yi yanzu ta bayan sallar isha ita ma nan da wadansu mintuna masu zuwa. Sai ban san wurin ba.
Wanda
Babu gidan sarkin dawaki, anguwan dawaki.
Amma yawanci an ga kana wuce minti abinci biyu ne kaɗan kuma da ya abu. In ka shiga sallah kawai za ka yi insha Allah har kan kujera ma za ka yi ta.
Kujerar masu wasu ba da kaɗai wani ba. Alhamdulillah.